Kuma a yayin da muke ƙara nuna godiyarmu da farin cikinmu akan karimcin da 'yan uwa suka nuna akan karɓar gayyatar mu, ina amfani da wannan dama in sanar da mu cewa a tare da mu akwai babban coordinator na musabaka na jihar Zamfara, kuma shugaban makarantar Abdullahi bin Abbas, Malam Aminu Ibrahim. Haka ma akwai Malam Aliyu Ma'azu, wanda ke yana daga cikin masana tajwidi da muke da su a cikin wannan jiha. Akwai Alhaji Salisu Kwacido, wanda duk shekara da shi akan gudanar da wannan musabaka ta shekara-shekara a wannan makaranta ta Darul Arqam. Haka ma akwai shugabar kwamitin a da'awa da kuma tallafa ma marayu ta Darul Arqam, Malama Zainab Ibrahim Ladan, da kuma shugabar Form 1 ta jihar Zamfara, Hajjiya Zainab ta jihar Zamfara, Hajjiya Amina, da kuma a wakilan tsofaffin ɗaliban makarantar Darul Arqam da dama daga cikinsu suna nan tare da mu. Haka ma akwai Alhaji Usman Sa'idu Mai Siminti. Muna godiya akan wannan karamci na karɓar gayyatar mu da halartar wannan taro, da fatar Allah ya saka da alkhairi. Da wannan ne za mu je ga gabatar da bayani akan bayanin musabakar wannan shekara da kuma bayyana sakamakonta, wanda shugaban malamai na makarantar Darul Arqam, Malam Kabiru Abdulrazak Al-Makhluf, zai gabatar da wannan bayani na ita wannan musabaka da ta gudana da ma sakamakonta a daidai wannan lokaci. Malam Kabir Abdulrazak, sai ka gabato domin bayyana mana musabakar da kuma ainihin sakamakonta.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai iko akan komai, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a cikin wannan makaranta mai albarka. Bayani kan musabaka a gurguje. Wannan musabaka, kamar yadda aka sani, mun fara ta a ranar 16 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 7, 2022. A cikin iyawar Allah mun ƙare a ranar wato Talata, 27 ga watan 12, shekara ta 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan 7, 2022. Wannan ya ɗauke mu tsawon kwana 11 ana fafatawa a cikin matakai daban-daban. Alƙalai waɗanda suka wato gudanar da wannan musabaka su ne kamar haka: akwai Kabir Abdulrazak, Alhafiz Faisal Muhammad Awwal, akwai Alhafiz Abdulrahim Sanusi, ɓangaren maza kenan. Ɓangaren mata akwai Alhafiz Abdulkarim Muhammad Ismail, sai Alhafiz Awwal Muhammad Gusau da kuma Alhafiz Aliyu Mu'az Muhammad. Ga sakamakon musabaka kamar haka. Akwai matakai kusan guda bakwai, wanda zan fara da mataki na bakwai a cikin wannan musabaka, wanda na magidanta ne da kuma matan aure. Mun samu magidanci guda da kuma mata waɗanda suka fafata a cikin wannan musabaka. A ɓangaren mata, wadda ta yi ta biyar a wannan mataki ita ce Fatimatu Sani Ƙaura. Fatimatu Sani Ƙaura daga Hidayatu Madrasatu Hidayati Sibyan. Ta huɗu, Fatimatu Hassan daga Darul Arqam. Ta uku, Zainab Abubakar. Ta biyu, Zainab Mukhtar. A Zainab Abubakar ta fito daga Madrasatu Mus'ab bin Umair.
Wadda ta yi ta biyu a wannan mataki ita ce Zainab Mukhtar daga Ma'ahad Mu'adh bin Jabal. Sai wadda ta yi ta ɗai a wannan mataki ita ce Sa'adatu Abubakar daga Markaz Ulul Azmi Minar Rusul. Ɓangaren maza, shi kaɗai ne wanda ya yi musharaka a cikin wannan mataki, shine Musa Muhammad daga Markaz Ulul Azmi Minar Rusul. Ɓangaren hizib 2 sashen mata, wadda ta yi ta biyar a wannan mataki ita ce Maryam Lawal daga Far'u Madrasati Ummahatil Mu'minin. Ta huɗu, Khadija Salih daga Tarbiyyatu Auladil Mu'minin. Ta uku, Hafsatu Salih Mai Buhu daga Hidayatu Sibiyan. Muhsina Idris ita ce ta yi ta biyu daga Almadrasatu Thalitha li Tahfizil Qur'an. Wadda ta yi ta ɗaya a wannan mataki ita ce Fatimatu Thani daga Madrasatu Al-Imam Malik bin Anas. Sai mataki na shidda ɓangaren maza wanda ya ƙunshi haddace hizib 2, akwai Abdurrahim Bala daga Darul Arqam. Sai Aliyu At-Tahir daga Far'u Madrasati Darul Arqam Mariri. Sai wanda ya na uku a wannan mataki shine Abdullahi Muhammad daga Khairul Bariya. Na biyu, Abdurrahman Muhammad Jibril daga Markaz An-Nasiha Al-Islami. Wanda ya na ɗaya a wannan mataki shine Awwal Ibrahim daga Kulliyatu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Mataki na biyar wanda ya ƙunshi haddace hizib 10 ɓangaren mata, wadda ta yi ta biyar a wannan mataki ita ce Fatimatu Suleiman daga Khairul Bariya. Ta huɗu, Hassana Abdullahi Liman daga Tafizul Qur'an Samaru. Ta uku, Fatimatu Yaqub Almu daga Mus'ab bin Umair. Ta biyu, Sumayya Umar Wanke daga Markaz Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Islami. Wadda ta yi ta ɗaya a wannan mataki ita ce Aisha Nasir Biyabiki daga Darul Arqam. Ɓangaren maza, wanda ya na biyar a wannan mataki shine Nasir Abubakar daga Ilmu Diyana. Na huɗu, Siddiq Abubakar Hamza daga Aqidatu Sahiha. Na uku, Aliyu Yahya daga Kulliyatu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Wanda ya na biyu a wannan mataki shine Bashir Abdullah daga Ma'ahad Amina Litafizul Qur'ani Damba. Wanda ya na ɗaya a wannan mataki shine Mubashir Bashir Isa daga Madrasatu Darul Arqam Mariri. Sai mataki na huɗu a wannan musabaka, matakin da ya ƙunshi haddace hizib 20 ɓangaren mata, wadda ta yi ta biyar a wannan mataki ita ce Aishatu Faruk daga Far'u Madrasatin Nuraniya Litafizul Qur'ani wal Hadith. Ta huɗu, Fatimatu Musa Yusuf daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Ta uku, Mufida Idris daga Tafizul Qur'an Samaru. Ta biyu, Firdausi Rabi' daga Darul Arqam. Wadda ta yi ta ɗai a wannan mataki ita ce Fa'iza Abubakar daga Khairul Bariya. Ɓangaren maza, hizib 20 a mataki na huɗu, wanda ya yi na biyar shine Abdulaziz Umar daga Ma'ahad Amina Litafizul Qur'ani Damba. Na huɗu, Muhammad Abubakar daga Mus'ab bin Umair. Na uku, Abubakar Khadir daga Markaz An-Nasiha Al-Islami. Na biyu a wannan mataki shine Abdulkarim Mustafa daga Far'u Tajwid wa Tafizul Qur'an Al-Karim. Wanda ya na ɗaya a wannan mataki shine Ahmad Bello daga Al-Madrasatu As-Salisa li Tafizul Qur'ani. Sai mataki na uku wanda ya ƙunshi haddace hizib 40 ɓangaren mata, wadda ta yi ta biyar a wannan mataki ita ce Ruqayya Umar Wanke daga Markaz Al-Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Islami. Ta huɗu, Zainab Muhammad daga Tafizul Qur'an Samaru. Ta uku, Ummul Khair Yahya Daga Tarbiyyatu Auladil Mu'minin Almasa'iyya. Ta biyu a wannan mataki ita ce Asma'u Muhammad Kabir daga Markaz Ulul Azmi Minar Rusul. Wadda ta yi ta ɗaya a wannan mataki ita ce Bushra Ahmad Uthman daga Madrasatu Al-Aqida As-Sahiha Al-Islamiyya. Ɓangaren maza, wanda ya na biyar a wannan mataki shine Usman Harun daga Madrasatu Al-Imami Malik bin Anas. Na uku, Yusuf Salis daga Ma'ahad Mu'adh bin Jabal. Na uku, Muhammad Faisal Abubakar daga Ma'ahad Ali bin Abi Talib. Wanda ya na biyu a wannan mataki shine Ibrahim Nasir Aula daga Ma'ahad Al-Sheikh Abdullahi Kanuma. Wanda ya na ɗaya a wannan mataki shine Ahmad Amin Shu'aib daga Tafizul Qur'an Samaru. Sai mataki na biyu wanda ya ƙunshi haddace hizib 60 a ɓangaren mata. Wadda ta yi ta biyar a wannan mataki ita ce Fauziya Sani Tela daga Ma'ahad Ali bin Abi Talib. Ta huɗu, Nusaiba Kabir Dikko daga Tarbiyyatu Auladul Mu'minina Al-Masa'iyya. Ta uku, Aisha Umar Jabaka daga Tarbiyyatu Auladul Mu'minin. Ta biyu, Maryam Bello Asako daga Diya'ul Islam. Wadda ta yi ta ɗai a wannan mataki ita ce Safina Nasir daga Tafizul Qur'an. Sai mataki na biyu ɓangaren maza wanda ya ƙunshi haddace hizib 60, wanda ya na biyar a wannan mataki shine Amin Lawal daga Darul Arqam. Na huɗu, Ahmad Musa Yusuf daga Halqatu a Abdullahi bin Mas'ud. Na uku, Musa Yahya Musa daga Markaz a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Islami. Wanda ya na ɗaya a wannan mataki shine Abdul Ghaffar Abubakar daga Madrasatu Al-Imami Malik bin Anas. Na biyu, afuwan, na biyu shine Aliyu Mahrazu daga Tafizul Qur'an. Wanda ya na ɗaya shine Abdul Ghaffar Abubakar daga Madrasatu Al-Imami Malik bin Anas. Sai mataki na farko a cikin wannan musabaka wanda ya ƙunshi haddace hizib 60 tare da tafsirin hizib 20 na sama, wadda ta yi ta biyar a wannan mataki ita ce Maryam Musa daga Nurul Haya. Ta huɗu, Khadija Sani Injiniya daga Ma'ahad Ali bin Abi Talib. Ta uku, Khadija Aliyu Muhammad daga Markaz Ulul Azmi Minar Rusul. Ta biyu a wannan mataki ita ce Fatimatu At-Tahir daga Madrasatu Darul Arqam li Tafizul Qur'ani wa Dirasat Islamiyya. Ɓangaren maza, hizib 60 tare da tafsir, wanda ya na biyu shine Ahmad Salim Abdullah daga Tafizul Qur'an Samaru. Sai gwarzon shekara a wannan shekara insha Allah shine Ali Uthman Muhammad daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud li Tahfizul Qur'an GRA. Sai gwarzuwa ita ce Maryam Abdullahi Liman daga Madrasatu Tahfizul Qur'ani Samaru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.